أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu karanta Suratul Fil insha Allah. Suratul Fil makiya, ayan ta 5, ita ce aya ta 105. Sura kai ita ce sura ta 105 Alquran. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Baka ga yadda Ubangijinka yayi da ma'abuta giwaye ba. Fil jam'i ne, giwaye yake nufi. Giwa kwara da ana ce mata fila, fila jam'i kuma fil. Baka ga yadda Ubangijinka ya da masu giwaye ba. Hidabi ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ana nufin sauran al'umma, mutanen, ko kuma in ce ana nufin masu hankali. Don a lokacin saukan wannan sura ainihin kamar ana yi da su mushrikan Larabawa ne na Quraysh, wanda suke ganin cewa da awon wannan manzo za ta ja musu bala'i, saboda ainihin za ta sa ainihin daulolin Farisa da Rum su zo su rutsa da su, a fyauce su, kuma a rusa Ka'aba. Kamar da suke za su, kamar suna ganin an balla Ka'aba tobali tobali saboda irin shi da awon da annabi yake. To shine sai ake nuna musu cewa to ai ba su ga yadda aka yi da Ashabul Fil ba, tunda wani abu ne ya riga ya faru. Aka ce baka gani ba, an ce kama ana ce baka sani ba kenan, ko da ke ba tsohon labari ne ba al'amarin Ashabul Fil, ya auku a idanunsu ne, sun gani da idanunsu. Don wannan an ce auku ne shekaran da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa, ana cewa bayan waƙen fil da kwana 50 aka haifi manzo Allah, lokacin yana ciki gab da haihuwansa aka yi. Shi yasa ma suke ce ma shekaran shekaran giwa, sai ana cewa shi an haifi manzo Allah a shekaran giwa, ma'ana shekara ta farko shekaran giwa. Bayan shekaran giwa na da shekara 40 aka yi masa wahayi. To wannan suran zai kasance ta sauka ne a wani lokaci yayin da yake cikin da'awansa, inda ya ambaci wani abu kamar yadda za mu karanta a cikin ruwaya dangane da mai asalin saukan sura din. To wannan kuma kamar yadda wannan ke cewa ainihin baka gani ba nan, wal istifhamu littaqriri waƙi wa tawkidi. Wannan tambaya ce don tabbatar da abin da ya riga ya auku. Baka gani ba, ma'ana ka riga ka gani, ko da ke an tambaye ka a wata ainihin tawkidi ne, ƙarfafa magana ne, kamar ce ai ka ga yadda aka yi da masu giwaye ko? To ya fi ƙarfi in ce baka ga yadda Allah ya da masu giwaye ba, wane ya fi ƙarfi? Ai ka gani da baka gani ba, kaga baka gani ba, wato kaga lalle haka ne ba, lalle lalle, wato wannan ya nuna kenan kuma to wato ma'ana irin haka nan haka Allah yake da dukkanin ɗawagitai na kowane zamani. Na'am, ta yiwu ba ya aiko masu tsairan ababil ba, tunda akwai ɗiyur iri-iri, akwai hanyoyi iri-iri da yake yana da Allah yana da runduna iri-iri. Ya saboda haka yana aiko da wa'yansu runduna. Alal misali ana cewa wannan ɗairan ababil ɗin nan a tarihi ba a taɓa ganin su ba, kuma bayan nan ba a sake ganin su ba. Wa'yan tsuntsaye ne da ba wanda ya taɓa ganin su, kuma bayan nan kuma a sake ganin su, wala Allah kuma har ranar alƙiyama ba za a sake ganin su. To amma dai kinaya ne ga cewa ainihin dawagitai da jabberai wanda suka zallado a ƙasa su ɗauka su kamar su suka yi halitta, su ke da iko. Ba su ce su suka yi halitta ba, amma suna ganin su ke da iko, ko ma waye ya halitta. Kamar wanda wani Wani ɗan siyasa yake cewa, ɗan siyasa ko da ke a Najeriya ma ba san siyasa ba, to shikenan dai mai mukami kenan, yake cewa wai Allah ya ba su kun fai kun, wai kun fai kun din ma Allah ya riga ba su. Wato shi nasa halitta, su kuma nasu tafiyar da halitta. To haka dawagi ta suke gani, inda aka ce ku kuka halicci mutane, za su ce ba su halicce su, ku kuka halicci duniya sama da ƙasa, ba su suke suka, ku kuke saukar da ruwa daga sama ku tsiro da tsiro, za su ce ba su bane. Amma mulki su ce ai mulkin nasu. In sun san, in sun yadda akwai Allah, sai ya ba su mulkin, akwai shi amma ya ba su mulkin. To irin waɗannan mutanen waɗanda suke ganin su komai yadda duk suka juya haka za su yi, abin da suka dama za su iya doron ƙasa, kamar su suke da iko. To irin waɗannan da su ake, ba ku ga yadda aka yi da masu giwaye ba? Alam yaji alkaidahum fi tadlil. To kaga ko da ce gabadin kaidi, kaga su ma wa'annan suna kaidi kenan ko? Ba ga inda Allah ta'ala ya aje ya mai da kaidin su, kullun su, shirin da suka yi, mummunan shirin da suka yi shine na rubda ƙaba. Baka ga ya sa kullun su a tabewa ba, ma'ana tadlil daga dalala, batarwa, bacewa, tadi wato lalacewa, wato sun shirya an rusa shirin, ya zama kamar ba a yi wani shirin bai yiwu ba sam, da ma bai yiwu ba ne kawai an tarwatsa su ne. Wa arsala alaihim tayran ababil, ya aiko musu da tsuntsaye, su kuma tsuntsayen nan aka kira ababil. An ce kalman ababil kalma ce wadda take nufin faujan faujan, ba shi da mato gungu gungu, ba shi da mufradi. Ko da ke wasu suna suggestion cewa suna cewa akwai shi da mufradi, ko wani ce iwil ibilli ko ibauli, gashi nan dai ba dai, amma ababil an san ana amfani da shi, kalma ababil wanda yake nufin gungu gungu, bai da mufradi. To ya aiko musu da wato a ma'ana gungun tsuntsaye masu yawan gaske, wasu na biye da wasu, su ne ababil. Ɗayar kuma shi ma kaman fil, shi ma jam'i ne, tsuntsaye ma'ana. Ƙwara ɗaya sunansa ɗa'ir, ɗa'ir tsuntsu kenan, ɗayir kuma tsuntsaye. Kaman fila giwa kenan, ƙwara ɗaya fil giwaye. To ya aiko musu da tsuntsaye gungu-gungu, tarmihim bi hijaratin min sijil, su tsuntsayen kenan suna jifan su da duwar watsu na ƙonannun tobula. Dutse ne amma kamar wanda wani dutsen musamman wanda ainihin kamar an yi shi ne aka kwaba shi aka busar da shi ƙarfin gaske, sai su tsuntsayen suka zo suna wurga musu shi. Faja'alahum ka asfin ma'kul, ya sanya su kamar baron da aka yi kiwo a kai. Ana cewa asf wal habbu zul asb war raihan a cikin Ar-Rahman. Ana cewa asf ainihin ganyayyakin da dabbobi kan ci ne. To idan shi asp ɗin dama ainihin yakan kasance kila yana da ganye da kuma kila 'ya'ya, sai zama kamar dabbobi sun yi kiwo, sun kama a ce a saki dabbobi a cikin ciyawa, ciyawa mai tushe wanda yake tushensu ba wanda aka yanko aka tara ba. Ko kamar ce kamar gonan shinkafa, sai a tura shanu su kiwo, ya ka gani shinkafan ya yabanya lib, sai a tura su su kiwo. Ya me za a samu kashe gari tsakanin abin nan turosan shanu da shaidan kofato, a ce shaidan ainihin kafafunsu da kuma ɗan gugubin ɗan wanda ba aka rasa ba da wanda aka shine kawai za a gani. Yanzu ba sunanta gonan shinkafa ba, sunanta biji-biji, wato ma'ana an yi biji-biji da su. Kamar ainihin wannan runduna ce aka naƙishe su don tsuntsayen nan suka wurgo dutsen nan, sai ya faɗa kan mayaƙi, ya faɗa kan ƙwaƙwalwansa, sai ya fita da duburansa, sai ya faɗi buge ta.
To baka kaga wannan ya nuna kenan Allah ta'ala shi mai iko ne kan ya rusa masu barazana. Za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Da yake yana da rundunoni da yawa, waɗansu ba a taɓa ganin irinsu, kamar wannan ɗairar ababil inda ba a taɓa ganin irinsu. To kuma wa san iyakar rundunonin Allah? Yana iya turo waɗansu rundunonin kuma da ba taɓa gani ba. To wannan tarjama kenan insha Allah. Amma in muka zo da bayani mai ɗan tsawo wanda zai taimaka a fahimci ita sura ɗin da abin da take ba da bayaninsa. Na farko dangane da ashabul fil ɗin nan, wanda mutanen da ke mabuta giwa, kissa ce sananniya. Don haka ne ma aka ce musu alamtara nan. Wannan rana duk da ana magana da annabi ne, kinaya, ba a ce alamtara ba, ba ku gani ba, an ce baka gani ba, amma ana nufin su ne, tun da yake shi annabi a lokacin yana ciki wannan abin ya auku, amma su sun gani da idanunsu. Saboda kaga duk da hidabi ne ga annabi, amma ana nufin waninsa ne. An ce sanadiyan saukan wannan aya, wannan sura kai zan ce, a cikin Raudatul Wa'izin na Sheikhul Mufid, ya ce ainihin Ali bin Hussein alaihi salam ya ce Abu Talib ya kasance yana kare manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Magana mai tsawo da yana ta bayanin yadda yake kariya ga annabi, har ya zuwa inda ya ce sai Abu Talib, faƙala Abu Talib. Wannan magana ne ga mutane wanda suke tunanin ko Abu Talib ba musulmi ba ne, wa iyazu billah, wannan mummunan magana, Allah da ya sauke kuma kiyayya da ya kai inda ya kai. To shikenan ne wannan nan karan shi Abu Talib sai ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bna akhi, ila nasi kafatan ursilta am ila qaumika khassa? Yace ya kai dan uwana, ya zuwa mutane gaba ɗaya aka aiko ka, ko ya zuwa mutanen ka ne a keɓance? Wato kun san annabawan da suka gabata ana turo su ne zuwa mutanen su khasa, mutanen garin su, mutanen kabilan su da zamanin su. Kamar an ce mutanen su khasa, Quraysh kenan, mutanen Makka. To ma'ana an aiko ka ne zuwa mutanen ka khasatan, ko ka duk jama'a, duk duniya, mutanen duniya gaba ɗaya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sallallahu alaihi wa alihi ya ce la bal ila nasi ursiltu kafatan, al abyad wal aswad wal arabi wal ajami. An aiko ni ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, fari da baki, balarabe da ba'ajami. Ba zai ɓoye cewa fari da baki nan ba launi yake nufi ba, ba launin ba yana nufin baƙaƙen fata ne da fararen fata ba, don mutane ba launa ne abin da suna ce ma Larabawa baƙaƙe. In ka ji aswad a wurinsu balarabe kenan, don shi launin jikinsa yana bugawa ya zuwa duhu duhu. To saura kuma suna ce ma sauran mutane abyad, banda su Larabawa. Wani lokaci kuma suna nufin suna ce ma aswad mutum gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya, saboda mutumin da aka yi da ƙasa, ƙasa tana da launin ƙasa ma ana ci baki baki ne, saboda haka ana kiran mutum aswad. Abyad kuma aljani kenan, duk yana zuwa hakan. Saboda haka ba yana nufin farin mutum da baƙin mutum ba, asad yana nufin mutum da aljan, ko kuma balarabe da ba balarabe ba. Amma tun da ya ce wal arabi wal arabi wal ajami, za mu iya cewa tun da ya ce da balarabe da ba ajami, duk wanda ba balarabe ba shine ba ajami. To wannan abyad da aswad ya fi kama da ya nufin mutum da aljanna. Wato an aiko ne duk mutane gaba ɗaya. Ya ce kuma wallazi nafsi biyadihi la'ad'uwanna ila hadha al-amr al-abyad wal aswad wa man ala ru'usil jibal wa man fi lujajil bihar. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, zan yi kira ya zuwa ga wannan al'amari, zan kira fari da baki, Da wanda suke kan duwatsu, da wanda suke abin nan zurfin koguna. To kaga wannan koma kinayen nan ya nuna ainihin hadda aljannu ke wanda suke ƙarƙashin ruwa, duk zan kira su. Sai ce la'ad'u wannan sunnatal Farisa wa rum. Sai ce kuma har wala yau sai na kira tsororuwan Farisa da Rum, wato ainihin hadda duk Farisa da Rum ma duk zan duk lokacin dauloli ne manya-manya guda biyu wanda suka mallaki, suka raba duniya biyu, kamar rabin duniya na hannun Farisa, rabi na hannun Rum. Kuma akwai rigima tsakaninsu akan wayansu daulolin, wannan kan so su ƙwace wannan hannun wannan, ci kun ƙwace wannan ma mu ƙwace wannan, suna yawan faɗa tsakaninsu akan mallakan duniya. To sai ce zan sai ma ainihin na wannan da wannan nawa sai na ja ragaman Farisa da Rum. Wai to shine fa hayyarat Quraish wastakbar, sai Quraish suka ɗimauta, suka shiga kuma nun tinkawo, suka ce to lalle, suka ce wa qalat amma tasma ila ibn akhika, suka ce ma Abu Talib, baka ji dan uwanka abin da yake cewa ba, wa ma yaqulu, da abin da yake fa, wallahi law sami'at bi hadha al faris wa rum lahtatabna min ardina. Su ce wallahi inda in Farisa da Rum suka ji wannan magana da yake, za su zo su fauce ma kasan mu. Wala qala'atil qabata wala qul'at la qul'atil kabatu hajran hajara, kuma wallahi za a zo a tumfuke Kaba tobali tobali, dutse dutse, wato za su su rusa Kaba, su tarwatsa mu, su kwashe mu, a fasa ma makaɗin mu kare. Zai jawo mana, wato zai jawo yawan yanzu yana nan garin wai yana cewa Farisa da Rum za su bi shi. In Farisa da Rum suka ji, ai za su biji biji da mu, kuma su rusa Kaba. فأنزل الله تبارك وتعالى وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. أتشكين سورة القصص. Wato suna cewa ai in natabi'il huda ma'aka nutahaddab min ardina, in muka bi shirya tare da kai za a feuce ma kasan mu. Wato wannan da'awa da kake yi, wannan sharhin shi ya gabata a mahallin sa a suratul Qasas, kamar cewa da suka yi da annabi, wannan da'awa da kake mun fahimci gaskiya ne, to amma akwai mushkila, in muka zo muka bi ka da abin da kake kira, to ƙarshen ta za mu tsokano manya-manyan dauloli su zo su wargaza mu, duk a kwashe mu, a bautar da mu, saboda wannan da'awa da kake akwai haɗari. To sai Allah ta'ala ce to ba su ga mun sa musu harami amintacce ba, kuma ana kawo musu dukiyoyi na kowane nau'in dukiya ya zuwa nan. An sa ai ga harami lafiya lau, an so ba a kai ma Maka hari, kuma gashi ana kai duk nau'in dukiyoyi, kuma nan Maka ba su noma, wurin baya nomuwa, tsaunuka ne a tsakanin yashi, sawa ko itatuwa mai yaya ba su da su, itatuwa ma kamar dabinai, sai kaga dabino an kawo ne. To amma gashi ana kai duk nau'o'in dukiya wurin, to ba su ga wannan ba har yanzu a ƙarama. Sannan kuma inda suka ce za a ɓanɓangala ƙaba dutse dutse, tobali tobali, ma'ana la qul'atil ka'abatu hajaran hajaran. To sai Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ba kuna ganin ka abubuwa suna ganin za a rusa ƙawa, to ba kuka ga wanda ba wa'an sun zo za su rusa ƙaban ba, me kuka ga Allah ya musu? To kissan Ga'aba ma'arufi ne, an kissan Ashabul Fil ma'arufi ne. Akwai ruwayoyi daban-daban da aka samu, amma ba kawo kissan ta karanta ruwaya zai mana tsawo, saboda haka zan ɗage kai in kawo muku labarin In tuna da wani, in manta wani, wani ya shigo, wani a tsallake, don yana magana na da tsawo. An ce a ainihin akwai wani sarkin Yaman, suna cewa nan suna kamar na ya ce sarkin Habasha, suna cewa sarkin Habasha. Akwai gaskiyar magana shi ita ce akwai daular Habasha. Wannan Habashan dai da take da kwata a ƙasan Habashan yau, Ethiopia. Akwai wani birni Axiom, birnin Axium shine ainihin headquarter wannan daula a wannan lokacin. To akwai sarkin su yana da suna da makeken daula wanda ta haɗa ainihin wannan shiya ɗin duk na gabashin Afirka a yau da Yaman, kusan Yaman duk suna ƙarƙashin daular Habasha. To lokacin sai ya zama na suna larduna da gwamnoni. Shi wannan sarkin Yaman ɗin mai suna Abraha, ana ce masa Abraha bin Sabah, ana ce ana mashi kinaya kuma da Al-Ashraf. A wani karanta a cikin wani littafin da wani shafi na abin na su na Masihiyawa, Kiristocin Habasha din, sun ce ma'anan Ashram ɗin nan da harshen su shine mai tabo a fuska. Suna kinaya ga wani yaƙi da ya yi da wani ko wani gwamnan ne kafin ya kafa daula a wurin, suka aka ji masu ciwo a fuska. Suka ce mai a harshen su Ashram ɗin yake, ba Larabci ba ne, ma'ana mai tabo a fuska. Amma su Laraba sun sa mashi Al-Ashraf, ya riga ya zama an larabtar da shi. To shikenan, kuma mene dai sunan ya zama sunansa Abraha al-Ashraf ko kuma Abraha bin Sabah al-Ashraf, wanda ana masa kinaya da ko Abu wane ne ko Abu Maksum, eh, Abu Maksum. To shikenan dai sai ya zama shi wannan ba sarki ma ya ce mai sarkin Yaman, amma sarkin Yaman ne amma ƙarƙashin daular Habasha. Saboda haka kamar gwamna ne, ko da yake a lokacin kusan yana da yanci, illa iyaka kawai kai haraji da zai yi shekara shi kawai kai yawa. Amma tarihin da na karanta ya nuna cewa ma asalan kamar ya yi tawaye ne, ya balle, sai sarkin ya aika masa a yaƙe shi. To amma sai gagare su daga baya, sai aka sasanta da shi akan ya zauna ƙarƙashin daular Habashi ya biya haraji. To sai ya zama sai ya aka ce ya riƙa sa ma mutane haraji, su kuma sai su ta kama hanya suna zuwa haji. Tun a lokacin jahiliya haji sannan na abu ne, suna zuwa haji. To sai aka ce ai saboda mutane tafiyan su haji duk ya janyo kowane ƙoƙarin shi ya tara kuɗi ne don ya je haji. Sai ya ce to yanzu ya za a yi ne? Yar sai tunanin bari ya yi wata dabara, bari ya gina masu wurin da za su yi haji din maimakon su je na Maka. To shi ne nan sai tambayi shi ita ƙaban nan ya take, sai aka ce wani gini ne da duwatsu. Sai ce to zai wanda ya wuce, sai wani gini wanda ya masa ƙubbobi na zinare, ya sa mata suna Kulais. Ainihin Ka'aba daga kalman Ka'ab. Ka'ab shine tsororuwa, tsororon abu. To Ka'aba tsororuwa, wato abin birbishin kowane abu kenan. Ta sha ƙarfin dukkan ɗakunan ibada kenan, ma'ana ba kamata. To shi kuma sai ya yi Kulais daga Kals, shi kuma sai ya ce kun ce tsororuwa, to shi ni kuma na yi ƙololuwa. Shi kuma sai ya yi ƙololuwa. To ƙololuwan ma ainihin yadda ya aka ce mishi ƙaban ya take, aka ce yar ƙarama ce, sai ƙatuwan gaske. Aka ce da me yayi, sai ya sa ya mata adon zinari. Ya ce to a gije a kira ya zuwa haji, duk jama'a su zo haji a nan wannan ɗakin ibada. Kanisa ne saboda itibar cewa a lokacin su Masihiyawa ne su mutanen Yaman. Akwai Yahudawa da Nasara a cikinsu, don ma sun taba da ce tsakanin Yahudu da Nasara. Hatta kisan Ashabul Ukhdud, kisan wani sarki ne na wanda ya tilasta wanda su shiga masihanci, ko su fita su koma Yahudu ko kuma a kashe su. To Saboda haka tsakankanin wurin akwai addinin Yahudu da Nasara a Yaman. To su wannan Masihawa ne, saboda haka abin da ya gina mana ya cewa ya gina kanisa ke. Ya ce to yanzu maimakon aje haji Maka a zo wannan. To sai ya zama su mutane suna ta zuwa haji Ka'aba. Ka'aba ɗakin Allah ne, shi ko wannan Qulais ɗakin Abraha ne. Muna iya cewa ma ɗakin shedan, tun da yake shi wancan Ka'aba zaunannen al'amari ne wanda yake Allah ne ya yi foundation ɗin ginin, wanda daga dan ne aka shimfiɗa ƙasa. Kuma ko Annabi Ibrahim an ce ya tayar da ginin ne, an nuna masa daidai wurin da foundation ɗin yake ne. Ya je ya sami abin nan DPC ɗin Allah a wurin, ainihin ya ɗora gini a kai. An ce Annabi Ibrahim da ya ce to ya zan in san wurin, aka iska ta karka shi tana juya yana kallon ta, ya bi ta har ya zuwa inda Ka'aba yake, ya tada da gini. Saboda haka wani ba zai gini daidai da Ka'aba ba. To shikenan dai sai wannan ya ƙara ma Abraha jin haushi cewa mutane mahajjata ba su koma ga Qulais ɗinsa ba. Kun bugu da ƙari kuma aka ce wani Balarabe daga Banu Kinana da ya je garin dun walakanci ga wannan mabautan Abraha, sai ya shiga ya tsuguna. Gari ya aka ga tsuguno, aka ce Balarabe ne. Aka yi suka san Balarabe ne ban sani ba. Aka ce Balarabe ne dun walakanci. To sai Abraha ya sake jin haushi, ya ce to sai ya rusa Ka'aba, zai tafi ya rusa Ka'aba. To shikenan ya shirya mayakansa suka tafi akan giwaye, shi ma kansa ya hau wani toron giwa wanda ba giwa kamansa. To shikenan ya tafi da nufin ya rusa Ka'aba. Da ya sami masu masa jagora wanda suka san hanya, aka kai shi har ya je kusa da Makka da kamar mil 6 ya yada zango. To shikenan sai Abdulmuttalib, wanda yake shine shugaban al'umman Quraysh, ya ɗauki waɗansu gungun mutane suka je su ji mai ke tafe da shi ko wani abu mai kama da hakan. Da suka je, shi mai gadin ƙofa wanda yake ya san Abdulmuttalib sarai, sai je ce masa ga shugaban Quraysh ya zo. Ya ce a ce ya shigo, a shigo da shi. Da ya shigo, shi Abraha yana zaune akan kujeransa na mulki, an sa masa kujera na mulki, kuma talaka zai zauna ne a shimfiɗa a ƙasa. Amma da ya ga irin haiban Abdulmuttalib, aka ce sai kwarjininsa ya ɗebe shi. A wani ruwaya an ce ya sauko daga kujeransa ne, wani ruwaya kuma an ce ya ce ya zo ya zauna tare da shi ne a kujera. Aka ce a wani ruwaya sun ce amma ya ga ba zai iya cewa ya zo ya zauna shi a kujeransa ba, kuma ba zai iya, wannan mutum bai kamata kamar shi ya ce ya zauna a ƙasa ba, shi sai ya sauko, duk suka zauna a ƙasa. To sannan aka ce ya har ya tambaye shi, ya ce da shi, wannan irin kyan halitta da na gani da kai da kwarjini da kake da shi, haka duk mutanen gidanku haka suke? Sai ce na'am. Yana ya kawo shi, hal kana fi aba'ika mithl hadha an-nur alladhi arahu laka wal jamal? A cikin iyayenka ma akwai wannan haske da wannan kyawu da nake gani tare da kai? Qala na'am ayyuhal malik, kullu aba'i kana lahum hadha al-jamal wan nur wal baha. Yace na'am, duk iyaye na haka suna da irin wannan kyau da haske da kwarjini. To shikenan da ya ce ainihin Abraha ya ce masa to, ya ce ai lalle kam kun sami ɗaukaka, wannan ba ƙaramin ɗaukaka kuke, kuma lalle wannan irin halitta da Allah ya muku, lalle kai ka cancanci ka zama shugaban al'umma. To anan yace sun ma'ajalasa ma'ahu ala sariri, kamar nace a wani ruwa kuma an ce ya sauko ƙasa. To sannan sai ya ce a zo da babban giwa ɗin, ya ce ma a zo da babban giwa, ko zai nuna mashi suna da giwa, su Laraba ba san giwa ba, sun san raƙuma ne.
Shi yasa ma aka ce suka ce mai shekaran giwaye, saboda su ba san giwa ba. Sai ce a zo da toron giwan nan, babban giwan shi ke wanda shi yake hawa. Da giwa ya zo yana ya sha ado, da an yi mashi ado da zinarori da duwatsu. To shikenan, da ya ga Abdul Muttalib alaihi salam, sai giwa ya duka ya masa sujada. Har ma an ce ya yi maka magana da shi, wa atlaqa Allahu lisanahu bil arabiyya fa sallama ala Abdul Muttalib. Ya furuci da Larabci, ya gaida Abdul Muttalib. To sai shi sarkin Habashi ya ga wannan ya firgita, ya ce to wannan ko sihiri ne ko menene? Sai ce kumai da giwan inda ya fito, kumai da shi. Sannan sai ya ce a gaya ma, duk da ana magana ne da mai tarjama, ya ce mai tarjama ka gaya masa mai ke tafe da shi, duk bukatansa da bukatan da yake tafe da ita zan biya masa, hatta in ya ce in koma gida zan koma ne, ko da ke bai faɗa, ya ce ka gaya masa duk abin da yake buƙata zan masa. Sai Abdul Muttalib ya bashi mamaki, sai ce ya kai wannan sarki, mutanenka da suka zo nan sun kwashe, sun ga masu kiwon raƙuma na guda 200 sun kwashe, saboda haka a dawo man da raƙuma. Da aka fassara ma sarki ya sha mamaki, ya ce a gaya ma mai sarki, ya ce lokacin da ka zo kwarjininka ya cika ne, kuma ka cika man ido, na a shirye nake in yi duk abin da ka ce, hatta walau ka ce min in koma gida kada in yi wani abu, da na koma. Amma da kai magana sai kuma abin ya ban mamaki, ka zube man kuma yanzu a ido. Ni da na zo zan rusa ɗakin bautanku wanda shine abin alfaharinku ku da iyayenku da kakanninku, kuma ana zuwa da duk ne ana zuwa alharto wannan ɗakin wanda yau na zo in rusa shi, kuma yanzu kai maimakon kai man magana dangane da wannan rusa wannan ɗakin, sai kuma ka ce min wai raƙumanka. Sai Abdul Muttalib ya ce masa eh, shi wa'annan raƙuma nawa ne, ni ne ubangijin raƙuma, amma shi wannan ɗakin akwai mai shi, saboda haka shi zai kare kayansa. To ko Abraha ya gane wannan ko bai gane ba dai, daidai shi. To shikenan dai, amma ko ba shi raƙumansa. Aka ba shi raƙumansa ya tafi. Ya koma Maka ya tara mutane, ya ce wannan mutumin ba ya zo ne ya yaƙe mu ba. Yau da cikin abin da Abraha ya gaya mishi, ba mu ne ba a ga ya ita to a gaya musu cewa shi ba ya zo ya yaƙe su ba, sai dai wanda ya fito ya yaƙe shi, amma shi ya zo rusa Ka'aba ne kawai. Saboda in wani bai tsaya ya yaƙe shi ba, ba shi ba ruwan shi da shi. To sai ya ce musu to kun ga wannan mutumin ya ce ba mu ya zo ya yaƙa ba, kuma ya zo rusa ɗakin nan ne, saboda haka ba mu da ba zai yi mu fuskance shi. Abin da ya fi alkhairi mu bar shi da Allah ubangijin wannan ɗaki, mu koma duwatsu mu ga me ya Allah zai yi da shi. Anura ya ce bayan nan ya ce ma ɗansa hau dutse ka ga menene ka hango. Ya hau dutsen Abu Qubais, ya ce na hango wani duhu daga nesa, daga kogi, kamar hadari baki kirin. Ya ce kaga iyakansa? Ya ce ban ga iyakansa bai ce to wani abu kenan ke tafi. To kuma suka yi addu'a, aka ce Abu Talib ya kama Ka'aba da ya addu'a. Akwai, ba zan karanto muku addu'a ba, ruwayoyi daban-daban na addu'o'i, yana cewa ya Allah kai ne ubangijin wannan gida, saboda ka kare shi, ka dai sauransu irin wannan dai. Akwai addu'an yana na littafi, ba shi zan karanto ba. Shikenan sai suka janye, suka hau kan duwatsu. Gari ya waye lokacin ranar da za a kawo hari din, don ya ce musu ku saurara, gobe da safe zan kawo hari. Yau ana tsallake muku wani abu, na ko so in faɗa don har ma na yi makin ɗin shi. An ce shi wannan giwan bayan da Abdulmuttalib ya fito daga tentin Abraha, sai ya zo wajen wannan giwan, ana ce masa Mahmud sunan giwan.
Sai ya ce, ya Mahmud, ka san ko dalilin da suka zo da kai nan? Sai giwa ya kaɗa kai, ya ce ba bai sani ba. Sai ce, to sun zo da kai ne ka rusa ɗakin Allah, yanzu za ka rusa ɗakin Ubangijinka? Sai giwa ya kaɗa kai, ya ce shi ba shi ba ne. To sai Abdulmuttalib ya koma. To saboda haka da safe da suka taso, duk yadda aka yi aka yi da giwan nan ya nufi Ka'aba yake, aka yi aka yi da shi ya nufi Ka'aba yake. In sun juya shi wata hanya sai ya kama hanya. Har shi Abraha ya ji haushi, ya ce a tilasta shi ko dole mana, a ja shi mana, a harbe shi mana kibau. Aka ba yaki. In an tunkuɗa shi wajen Ka'aba sai ya juya, kai can sai ya juya. To sai Abraha ya ce wannan wanda giwa dai ya masa tawaye, don ko shi zai iya mangara Ka'aba da giwan Abraha. To shi Mahmud sunan giwan kenan, ya ƙi yadda ya juya abin shi. To sai ainihin Abraha ya ce, mai ake jira ne? Akai hari a nufi Ka'aba. Suka su kwano suna kaka nan kawai sai suka ga wayansu tsuntsaye a sararin samaniya. Kowane tsuntsu yana ɗauke da dutse uku, ɗaya a bakinsa, biyu kuma a ƙafafuwansa biyu. To in tsuntsu ya zo daidai kan mayaƙi sai ya sako mashi guda ɗaya a kansa, in ya bugi kansa ya fita ta duburansa sai ya faɗi. Hakanan suna gudu ana yan tsuntsayen abin suna burga musu. Kowane tsuntsu da adadin wayanda zai kashe. Hakanan suka naƙishe su kakkakaf an ahirim har ya zuwa ƙarshen su. Aka ce mutum ɗaya ya tsira, ya tafi ya koma, shi ya koma gida yana haki. Suna mai ya faru? Ya ce tsuntsaye, tsuntsaye. Yaya suke? Su yana fada kamanninsu, don an ce tsuntsayen suna da wa'insu irin kamannu, kansu shigen kan zaki, kafafunsu kuma kamar shi ma irin na zaki, kilab irin wannan da yakan ya fito da shi irin na damisa da zaki. To kafafun an ce irin wa'annan ne, kuma kai din irin na zaki. To shi kenan ya sai ce tsuntsaye, yana ba da misalin su, kasu mutane ba za su gane ba. Tsuntsu kawai in yana in da harbo mutum kawai daga kai kawai ya dagwargwaza shi kenan sai nama. Yana cikin basu labari yana haki, sai ga nasa tsuntsun ya zo da nasa dutsen. Zai ce yawa yawa ga irin tsuntsun nan gashi nan, sai ya zo daidai kansa ya kwaro mashi nasa dutsen, shi ma ya tarwatsa. Shi an ƙyale shi ne kai labari. To labarin Ashabul Fil kenan a taƙaice. Inda za mu karanto ruwayoyi daban-daban za ku ji ƙari da ragi da waɗansu fa'ida a nan da wani abu a can da wani bashi a nan, gasa nan gasa. To wannan dalilin sa na kawo wannan kissa, shi wannan abu ba ɓoye ne ba, ya fi faru ne akan idanun mutanen nan, suna kan duwatsu suna gani. Da aka ce bayan da suka gama sai Abdul Muttalib ya ce musu, ya jama'a, ku je ku ɗibi ganima, Allah ya kammala mana yaki. Sai suka zo kawai gwalagwalai, zinaro, lu'u-lu'u, murjani, mene, duk da kayan nan suka yi ta kwasa kawai. Sun ji suka samu wani biji-biji, shine ka asfa mako. Daga gawa sai kaga wani sulke nan, wani takobi nan, wani kayan ado nan, riga suna. Har da Abrahama shi ma an ce ya mutu, a shi ma anan aka buge shi. Wani kuma ruwan yana cewa shi ma ya danna a guje, amma sai ainihin jikinsa ya riƙa bangalewa bayan an harbe shi da sai wannan ɓangaren ya faɗi, wannan har ƙarshe dai naman ƙarshe ya faɗi, saboda shi ma bai isa gida ba. To halas, wannan lisan, wannan labari shahararre ne, kamar yadda nan ma mai sharhi yake cewa nan ban san ina ne wani sharhi na karanta yake cewa ainihin wannan al'amarin Ashabul Fili ɗin nan, tun da kaga aka saukar da shi a wannan lokacinsu, to da ainihin da wannan bai aku ba, da mutanen Maka sun ce ana ba su wani irin labarin tatsuniya. Da wani labari ne kamar a wani wuri aka ce masu ai a India an taɓa turo wasu tsuntsaye suka harbe su, suka naƙe su waɗansu mayaka, za su ce to kaji kaji shi kuma kaji shi kuma wai tsuntsaye. To sai aka ce a nan ba ku ga abin da ya faru a nan ba, a nan Maka, yadda Allah ya turo tsuntsaye suka rugurguza ma'abuta giwaye. Da wannan bai kuma mai za su ce ma annabi a yaushe yaushe? To tun da ka ji shiru, sun gani da idanunsu ne, ba sun ji labari ne daga kakanninsu ba fa, da idanunsu sun gani. Domin wanda ainihin zai ya ji labari shine wanda mahaifinsa ya gani, tunda ba a kai generation din ba tsakanin lokaci bayan shekara 40 aka aiko annabi, bayan shekara 40 da aiko wannan, an ci bayan aiko wannan abin da kwana 50 daidai wa daidai aka haifi annabi. To kuma bayan shekara 40 aka aiko shi, an haife shi a shekaran giwan ne, shekaran da abin ya auku bayan kwanaki kaɗan ma, bai kai ko wata 2 cikakku ba. Sannan kuma kaga waɗanda suka san shi yana yaro, suka san haihuwansa suna da yawa a lokacin. Yana ɗan shekara 40, akwai 'yan shekara 70, 80 a cikinsu. Sun duk sun san lokacin da aka haife, sun san iyayen, sun san lokacin da yake yaro. Sannan kuma sa'o'insa duk sun ji labari wajen iyayensu. Haka kuma sauran ƴaƴayensu da jiko jiko, duk wannan labari ne kamar wanda ya riga ya auku, kowa ya riga ya san shi. Saboda haka ba wanda ya musanta ma annabi. Ina faɗin wannan ne domin na sha mamakin da na ga a cikin tafsirin Fi Zilalil Qur'an na Sayyid Qutb, bayan ya kawo kisan Ashabul Fil, sai ya ce kuma wasu suna cewa wai ainihin virus ne, wayansu ƙwayoyin cuta ne ko wasu germs, kamar ko kuma ainihin annoba ce kamar ta agana ko kyanda. Kai ya ce ma bilhassil ma dai ana jin da kyanda ce. Ha kuma ya daɗe yana bayanin cewa ba kuma wannan ba zai nisanta ya zama kyanda ba ce. To wannan al'amari daban al'ajabi, wai kyanda ce. To idan misali ka wanda ya san agana da kyanda da irin waɗannan ciwo ne da yakan da abin da ake ce ma annoba. Annoba ballantana shi ma particularly kyanda da ainihin agana suna bin iska. In ya bayyana a gari, mutane na shaƙa ne su kamu da shi. Da zaran ya bayyana a gari, yakan zama an shaƙa sai a ko ya ce mata ko da tuberculosis ne, tuberculosis, bakon doro, tarin to shi wanda wannan irin wannan in ciwon ya bayyana a gari akan kakkama ne. To inda da gaske ne wata annoba ce ta sauka, mutu sojojin suka mutu, to da ainihin ba su kawai za su mutu ba, annoban za ta kama mutanen Makka ne. Kuma an san annoba ta bayyana a gari, irin ciwo irin wannan wanda yake irin na yake bin iska, mutane da yawa za su kama, ba kawai sojojin ba. Kuma ba zai yiwu ya zama duk sojojin gaba ɗaya ka ci kaf su mutu ba, ya zama ba ko ɗaya daga cikin, sai kuma mutanen Makka su zama suna da ransu da lafiyansu. Kuma da ma bai zama da in wannan ne ya auku, da kila su suna ƙoƙarin su nuna kamar wani abu ne ɗabi'i, natural, wanda a wancan karan na kawo muku tafsirin At-Tibyan, ya kawo maganan, sai ne mamakin yadda kalman da shi Sheku Taifa ya amfani da ita akan wannan. An ce ai na ɗauka wannan kalmar da muke cewa ɗabi'i, na ɗauka kalman zamani ce, na ɗauka kalma ce ta zamani, aka ce abu natural, na ɗauka kalman, sai na ga a littafin da aka rubuta sama da shekara 1000 gashi sun nan ya ce ainihin waƙisa bayan kar waƙisa ta ashabul fil min al adad al wadiha wal hujaj al la'iha min alal mulhidi.
Wa man ankara sani, wannan ainihin kissan Ashabul Fil yana cikin hujjoji wanda suke a sarari ga masu ilhadi da masu inkarin samuwan mahalicci. Li'annahu la yumkinu nasbu dhalika ila tabi'a, domin ba zai yi a jingina wannan ya zuwa ɗabi'a ba, nature, a ce ai wani abu ne natural. Wala mujibin, ko a wani abin da ke sabbaba shi, kama ta'awwalu zilzala war riyaha wal khusufa wa ghayr dhalika mimma ahlaka Allahu bihi al-umam, kamar yadda suke fassara girgizan ƙasa da iska da husufi, shafewa kenan, girgiza da shafewa da sauran wannan da aka halaka al'ummu. Al misali, aka ba su labarin an halaka mutanen Thamud da tsawa, su ce just natural tsawa kawai, an tashi an ce wani mu'ujiza. In an ce an haraka mutanen Ad da iska, su ce iska ce kawai, guguwa isar kawai ta bugo. In an ce an bari, ce tsunami, tsunami ne, ko tsunami ne ake cewa masa, ce tsunami ne ya zo kawai, ya kawai an zo an tashi an ce wani mu'ujiza. In an yi girgizan ƙasa, sai girgizan ƙasa dama yana da default line ne, ainihin su ba ainihin dutse ne daga nan ya tashi ya je can, ya bar ruwa gegen gap, sai ya dinga cikin hankali, sai da ya fito waje sai ƙasa ta kaɗa, shikenan, ga wani abu ne. Kamar an ce an halaka mutanen Lot, sai girgizan ƙasa ne kawai. Kamar yadda suke yanzu suke na duba, na ta duba a ma'anait, na riƙa karanta, na duka duba in ga ko na ga wani suggestion game da mutanen Pompeii cewa ko an aika musu annabi ne, amma ban ga wanda ya suggestion kan ba. Amma ga dukkan alamu halaka su aka yi, wanda ainihin wani dutse ya taro, ya taso da barkani ya lulluɓe, kuma an san barkani yakan malala ne, amma nasu ya tashi ne sama jak ya lulluɓe, ya rufe garin rijim. Debris din yayi bisan mita wajen nawa ne sama sama, ya shafe ginin yanayin gaba da yanzu an ta tono, aka samu mutane kwankwance sai kasusuwansu, kuma suna har ainihin a gidajen su wasu, amma iyali suka kama juna. To amma har yanzu ban ji wani wanda ya suggestion an masu, an aiko musu da annabi ba. Amma Allah ta'ala cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Zai kasance su ma suna irin aikin irin miyagun ayyuka, zina da fasadi, irin zina da luwaɗi sun shahara da shi. To amma shi wannan su kai, amma yanzu wanda ka na gani, wanda ni na karanta dai a net, duk sun nuna naturally kawai volcano eruption. To shi ko Ashabul Fil ya bambanta, wani bai isa ya ce mana wannan wani abu ne, wani natural phenomenon ba ne, saboda bai kama da haka nan ba. Kuma interesting, da a ce wannan labarin ba da gaske ba ne, lalle da Larabawan jahiliya wanda suka bayyana sai da wahayi ba, ba sai da Allah ya aiko annabin nan ba, da sun musanta mishi. Kasantuwan sun ji sun shiru, sun san haka ne. Kuma wannan labari ne da ya bazu duk duniya ta sani. Don mutanen Makka sai ya zama a ko'ina ana tsoron su. Ko 'yan fashi ne suke tsara hanya, in aka ce ga Ƙuraishi nan mutanen Makka, sai su ɗage hannu. Ko da ma 'yan fashi sun tsara hanya suna jiran kwana 2 kafila ba ta wuce ba, abincinmu ya wasu karewa, za fa mutu da yunwa, ba har yanzu ba wani abin taɓawa ne, sai yau kai albishirin ku ga wata ayari can tana tafi, ha ba ku da yawa yau ka da raƙuma kuwa, ai za mu ci nama. Yan fashi ne na mana, in aka kai mutanen Makka da ci haba taɓa su, ai tsairan ababila su zo da hijaratin min sijil su naƙi shi, shikenan sai a ƙyale su. Ko a ina ba a taɓa mutanen Makka. Kaga labarin duk duniya sun san shi ke. Mu'jiza ce wanda yake jama'a mutane sun san shi sarai. Na karanta a cikin wannan wani masu rubuce-rubucen suka ce wai akwai labarin wannan Abraha da batun giwayensa da ya kai maka hari, wai amma ba su har yanzu ba a tabbatar da wannan labarin. Shi oho dai, oho dai, na san ba ran da za ku tabbatar da shi, amma ni ku ba za ku ban mamaki ba, amma zan mamakin musulmin da zai zo ya ƙoƙari ya fassara wannan da a matsayin wani abu ne ɗabi'i.
To shine ni ke mamaki abin da shi Sheikh Taifa Tusi yake faɗi a wannan, ya ce li'annahu laysa fi tabi'ati iqbalu ɗairin bi ahjarin wa taqsidu aqwaman duna ghairihim hatta tuhlikum bima tarmihim bi. Yace ba shi a cikin ɗabi'a a ce ainihin tsuntsaye sun zo da duwar watsu suka nufi wa'yansu mutane ba wa'yansu su ba, suka halaka su gaba ɗayansu da suna wurga musu. Wannan ne ta taɓa yin wannan? Yawa, akan turo iska ko ƙura ko hatta ko wannan ko ambaliyan ruwa ko iska, duk ana turowa ya zama ya fita daban. Alal misali, iskan da ta halaka mutanen Ad ba iska ce ta ɗabi'a ba, tana shiga ne, tana jujjuyawa, ta shiga tana fito fiu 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 fiu, ta je ƙofar gidan mutum ta cire sakata, ta ɓallo ƙyauren, ta kyamutsa shi, ta wurgar, ta shiga ta ɗauko ƙato, ta fito da shi tsakar gida, ta yi wasan kura da shi, ta dinga jujuya shi, ta Nana shi da ƙasa, sannan ta je ta ɗauko wannan haka nan suna zuwa a guje tana bi, sai taka ta zo, sai da ta yi musu a jere kwana 7. Da dare 8 a jere tana yin haka nan, tana bi gida gida gida, a ce ta je unguwa kaza, haba wani ba a ce ba ta gama da shi. To wannan iska ce ɗabi'a, in ɗabi'a za ta zo ta buga ne ta wuce ai. To haka kuma ko tsunamin da aka yi shekarun baya a ce Sumatra cikin Indonesia, ta ba da mamaki, ta rusa kowane gini, ta kwakule shi, sai dai foundation ta bari gini, sai kaga sai DPC, amma ba ta rusa masallaci ko ɗaya ba. Duk masallatai sai ta ba su a ginin su nan. Akwai wata mata na karanta account ɗinta ta ainihin wanda ta ce ainihin ko mai ta riƙe sai ruwan nan ya tumɓuke ya tafi. Ta riƙe itatuwa daban-daban, ta riƙe kan gine-gine da duk komai ta riƙe sai kawai ruwan ya tumɓuke shi ta tafi. Can dai ba ta ta samu wani koya menene, ta dai ga gini gini ne ta makale mashi, sai ta ji ruwan ya tafi. To da aka waye gari sai aka ganta akan kubban masallaci, ruwan bai lalata masallacin. To wannan ma ai kaga da ban mamaki ko? In ka ce tsunami ɗabi'i ne, ya aka yi ɗabi'a ta zo ta rugurguza gidaje ta ƙyale masallatai? Tana da hankali kenan ko? To wannan manta dai da wannan masu ƙoƙarin su fasara wannan da ɗabi'a, sai mu ce wannan san bai kama da ɗabi'a ba. Ya ce kuma wala ta'adda ila gairihim, ba shi har wala kuma ita wa'annan tsohon tsayin ba sa ta'adda zuwa ga wasu, kawai su wa'annan da suka zo kawo harin su kawai ta halaka. Bal zalika min awdahi al-adillati ala annahu min fi'li Allah ta'ala. Wannan yana da cikin mafi bayyana hujja akan cewa wannan aikin Allah ta'ala ne. Walaysa li ahadin an yad'ifa dhalika wa yunkiru al-khabar habar bai kuma wani bai samu da ya raunana wannan ko ya inkarin labarin ba. لأن النبي صلى الله عليه وآله لما قرأ على أهل مكة هذه السورة كانوا قريبي أحد بالفيل. Ya domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da ya karanta musu wannan sura ba su daɗe da zamanin wannan giwan ba, zamanin giwayen nan ba. Falau lam yakun kadhalika wa lam yakun lahu aslun la ankaru. Da abin ba haka ba ne, abin ba da asali, da sun musu za su ce wani wayan tsuntsayen. Kaifa wahum arrahu bihi kama arrahu bunyan al-ka'ba wa mautu Qusay wa gairi. Ya ko za su yi wannan alhali sun rubuta, sun ma ta sun rubuta tarihi, su mutanen Makka sun rubuta tarihi na wannan kisan Ashabul Fil kamar yadda suka rubuta tarihin sake ginin Ka'aba. Yau sake ginin Ka'aba labarin shi rubutacce ne, an san shi yadda ainihin shi a lokacin manzo Allah yana yaro ƙarami.
Da Ka'aba ba ta da rufi, ba rufe sama ba, bangaye huɗu ne. To sai suka ga bangon ya tsage, ya tsatsage. Sannan kuma suka lura da cewa ainihin akwai wata macijiya tana ta mai da cikin ƙaban gidanta, takan fito ta riƙa tafiya a jikin katangar har akan ji tsoronta don takan buɗe bakin da haka. To ainihin suka yi to gashi yanzu sai suka tattauna, aka shawara a rusa ƙaban nan a sake gina wata. Suka ce, kai, ɗakin Allah wa zai rusa? Wannan fatun ginin kakanmu Ibrahimu, wanda ya je taɓa kai ka san jidali ba zai mu a rusa. Tun ginin Ibrahimu ba wanda ya taɓa sake dawa. Suka ce, to yanzu mene abin yi? Suka ce, to abin yi shine, aka ce wanda daga cikinsu ya ce, yanzu yadda za a yi, ni ku tsaya in je in zama zakaran gwajin dafi, zan je in ɗan ɓangali ƙaba ne, in kun ga ba abin da ya same ni to shi ke. Sai ya ɗauki ma'aikaci ya nufi ƙaba, ya ce, ya rabe, ba fa zan rusa ba ne, gyara za mu yi. Ya ɗan zungura kaɗan, ya Allah, ba fa ɓanna ba ne, gyara za a yi, za mu sake ginawa ne. Ya ɗan ɓangala, sai ɓan ya ɓangalo ya buga shi ha. Suka ce, to Allah ya dake. To sai suka aka rusa wannan gini. Sannan kuma aka ce to da suka zo shi asalin foundation din na asali asasin, sai suka nemi su cire, da suka sa ma'aikaci sai suka ji ƙasa ta girgiza maka gaba ɗaya ta gida. Suka ce, to wannan Allah ce a bashi. Amma kisan macijiya na farko, sai macijiya za a yi da ita, sai suka ga wani tsuntsu ya zo ya ɗauke macijiyan ya tafi da ita. To wannan sananne ne labarin gini, sake ginin Ƙaba. Suka gina Ƙaba, sun dawwana shi a tarihi, sun dawwana abubuwa da dama, kuma sun dawwana kisan Ashabul Fil. Wa qad nazama shu'ara fi qissatil fil fi al-shi'r wa naqalatu ruwat. Kuma mawaka sun yi waƙe daban-daban, tun da bi itibar a wannan lokacin waƙe shine hanyar yada abubuwa ɗinsu, kamar yadda yanzu muke da jaridu, yanzu ma muna da ƙari da su gidajen rediyo da talabishin da su intanet. To su a lokacin waƙe ne duk yake musu wannan. Shine in wani abu ya faru nan nan sai a sa shi a baitotun waƙe, kuma nan da nan suke haddace waƙe, sai ya yaɗu nan da nan. Sai ka ji in ka tambayi mutum wani abu, sai kawai sai maka waƙe, sai ce to sun sa shi an masu ruwayoto waƙoƙi kuma sun ruwayoto waƙoƙinsu akan al'amarin fil da yawan gaske. Fala yumkinu juhudu zalika li'annahu mukabira. Wannan wanda ba zai a musanta wannan ba, domin musanta wannan yana da cikin babban al'amari a ce ka ce wannan wai ma bai auku ba. To ka san ne da abin ne bai nisa an tsawaita muku wannan magana, daga cikin musulmi ne akwai wanda suka rubuta cewa ainihin epidemic ne, kuma har suka yi defending ɗin shi. Wannan daban al'ajib na wanda ke ba musulmi shi ya yi ce ba haka ba ne. To amma wanda ke musulmi sai mu ce masa, to amma Alqur'ani ne ya ba da labari, kuma hadisai sun kai haddin tawatur, duk sun ba da wannan labari daban-daban daban-daban. Saboda haka sai mu ce ma irin mai shi wannan, afa tu'minu bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Tunda kun yadda Allah ya aiko annabi ya saukar masa da littafi, to me yana ku na ƙoƙarin kuma kowane abu sai kun fassara shi da ɗabi'a? Akwai wasu rationalist, ko mene sai dai in ya zama rational a wurin su. Na san mai wannan tafsirin rationalist ne, amma shi ma bai fassara shi da haka nan ba, sai dai ce lalle wannan mu'jiza ce. To kaga wannan wani baka zo ka komi ka fassara mana shi da shi kamar wani ɗabi'a ne, wato wannan ainihin taurin kai ne da butulci kawai. Na idan abu bai inganta ba aka gaya maka shi, ba sai ka ce eh daidai ba, tunda mu'jiza zai yi haka. In mu'jiza aka ce maka wani ya aikata wata mu'jiza misali, amma kana ganin ba haka ba ne, kana da hujjan kai shakka, amma banda abin da ya zama an tabbatar da shi, har Alkur'ani ya zo da shi, hadisai sun zo da shi, rubuce-rubuce sun zo da shi, mai kuma ya rage tabbatacce ne. To kowa kuma kissan Ashabul Fili ya nuna mana kenan ainihin kamar yadda Allah ya yi da su haka zai yi da azzalumai na kowane zamani. Kuma su kamar waɗannan mutanen da su suka ji tsoron da'awan annabi, Aka ce musu, to ba ku ga yadda aka yi da wa'annan? Suna jin tsoron wai kada ya zo ya jajibo musu Farisa da Rum su zo su rusa su, ga su zo su rusa Ka'aba. Suka ce, to ba ku ga yadda aka yi da ai Abraha ya so ya rusa Ka'aba, ya kuka ga Allah ya da shi. Saboda haka ba wani wanda zai zo ya ce zai rusa Ka'aba. Na'am, wani akwai wani abin da na tsallake muku. Wa'annan tsuntsayen da suka zo, sai da suka yi dawafi da sa'ayi tukuna, suka yi dawafi shauɗi bakwai, suka yi sa'ayi, sannan suka je suka yi wannan aiki. To ko yanzu wani ya gigin harba ma Maka Ka'aba missile ya gani, ya harba missile ɗin ko daga Amerika haka ko daga Isra'ila, ya harba ma Makka missile ya gani, missile ɗin ya je ya ɗawafi ya sa'ayi ya koma inda aka turo shi. Ya dammara su tadmira. Wani ya gigin haka nan mu gani, in bai ga haka nan ba, har yanzu mu'jiza ce zaunan nan. To kissan Ashabul Fili kenan. Nukan karanto mana wayansu abubuwa dangane da fa'idodi, wayansu fa'idodi na a cikin Thawabul A'mal da isnadinsa daga Abi Abdullah ya ce, man qara fi fara'idihi alam tara kayfa fa'ala rabbuka shahida lahu yawmal qiyamati kullu sahalin wa jabalin wa madarin bi annahu kana minal musallin. Wanda duk ya karanta alam tara kaifa a cikin sallansa na faradi, sallan farilansa, to ranar alkiyama sahal da jabal, ainihin sahal shine ƙasa bai ɗaya, ba dutse ba, wato tudu da kwari kenan, da wata ibara tudu da kwari duk za su yi masa shaida, da madar da dukkan da hudu hogi, yau duk za su yi masa shaida gobe kiyama cewa yana cikin masu sallah. Wa yunadi lahu yawmal qiyamati munad, sai mai kira ya kira shi ranar kiyama ya ce sadaktum, ya ce masu wa'annan masu shaida su ya rabbi mai sallah ne, ya rabbi mai sallah duk. Sai wannan mai kira ce sadaktum ala abdi, haka za su wato kun yi bawa na gaskiya, qabiltu shahadatukum, na karɓi shaidan ku, shahadatukum lahu wa alayhi, na karɓi shaidan ku gare shi da akansa. Adkhiluhu aljanna wala tuhasibuhu, ku shigar da shi aljanna kar ku masa hisabi. Fa innahu mimman ahabba Allah wa ahabba amala, shine yana da cikin wanda ya so Allah ko Allah ya so shi ya so aikinsa. Ahabbahu Allah kenan, mai man ahabbahu Allah wa ahabba amala, yana da cikin wanda Allah ya so kuma ya so aikinsa. A Majma'ul Bayan da yakan kawo ruwayan Ubay bin Ka'ab kan kowace sura, ya ce man qara'aha afahu Allahu ayyama hayati min al-mashi wal qadhab, wanda ya karanta ta Allah zai ba shi lafiya a duk tsawon rayuwarsa daga shafewa. Akwai abin da muke cewa shafewa, mash shine shafewa zuwa wani abu, shine batar da mutum, da ƙazaf kuma jifa, kamar a jefe shi da wani abu ko ya faɗo ya same shi. To ba zai ba za in ba a manta ba, lokacin da muka karanta Duha da Alam Nashraha, mun ce sura ɗaya ne. A wancan mun yi bayani mu kuma ka ce haka ma Alam Tara Kaifa da Li'ila fi Quraish su ma sura ɗaya ne a lissafin kira'a. Don mu a wurin mu a sallan faradi dole ne ka karanta Fatiha cikakka, ma'ana da Bismillahir rahmanir rahim da ɓangaren Fatiha ne. Dole kuma ka karanta sura cikakka ita ma da Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren kowace sura ne. Saboda haka za ka karanta, amma ana lissafin ta a lissafin surori, ana sa na ɗaya a Fatiha ne, a sauran ko aka rubuta ne kawai, ba a cewa sura aya ta ɗaya. Amma kowace sura in banda Bara'a ta zo da basmala ne. Kuma a ruwayan su ma ya nuna haka nan, sun ce mukan san sura ta cika ne in mun ji Bismillahir rahmanir rahim, mun san wata sura ta fara, ma'ana ana saukar da Bismillahir rahmanir rahim. Saboda ka ɓangare ne na sura wanda ta zo da shi, in banda Bara'a da bata zo da shi. To saboda haka idan mutum yana a sallah, dole in ya karanta Duha to dole ya hada da Alam Nashrah.
In ya karanta alam tara kaifa dole ya hada da lilafi Quraish. To tsakaninsu zai sa basmala? Ana cewa eh, akalla wa'insu fatawan wa'insu maraji'ai suna cewa ba zai cire basmalan da ke tsakani, amma a fatawan Imam Khomeini yana cewa za ka sa bismillah Rahman. To sannan kuma wato shi ma cikin irin wannan akwai ruwaya daga Ibn Abbas cewa ainihin alam tara kaifa da lilafi Quraish suratun wahida. Cikin kuma Hisal, jiya mun karanta a cikin Hisal muka wani ruwaya da ya ce mutum jikin mutane an shafe 13, aka lissafta wani mutum ne mai kaza aka shafe shi ya zama kaza, wani aka shafe shi. To shi ma an ce a ciki da giwa da damo da mene da mene, dabbobi daban-daban dai wanda asalinsu mutane ne har 13. To jiya muka ce ainihin shi akraba kunama kenan, asali mutum ne a hammazun lammazun a makara da wailul kulhum. To fil kuma nan sai ce ainihin shi kuma a wannan ruwayan aka ya ce ammal filu fa kana yankihul baha'ib fa masahullahu fila. Shi giwa ainihin wannan kuma ya zo da maimakon fila, don akan bambanta wani lokaci, wani lokaci kuma akan kira kwara ɗaya ma fil da jam'i da ɗaya. Amma giwa wani mutum ne wanda da yake zai kema dabbobi, yana takun dabba, sai Allah ya maishe shi giwa. Sai kuma nan a wani ruwa har wala yau dai a cikin Hisal ɗin daga Ja'far bin Muhammad, daga babansa, daga kakansa, daga Ali bin Abi Talib alayhi salam, ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa dangane da wanda aka shafe, sai ya ce mini 13 ne. Ya ce ga sai, amma bai kawo duka hadisin nan ba. Ya ce da giwa da damo da kaza da kaza da kaza, har ya zuwa lokacin da ya ce ammal filu fa kana rajulan lutiyan la yad'u ratban wala yabisa. Mutum ne mai luwaɗi, baya barin busasshe ko ɗanyi, wato yana luwaɗi da komi kenan. A wani ruwayan kuma a ilal shara'i, wannan ba a cikin Hisal ba, shi ma hadisi mai tsawo, a cikinsa akwai inda ya ce ainihin ammal filu fa innahu kana malikan zanna'an lauɗiya. Shi giwa wani sarki ne mai yawan zina da luwaɗi. Allah ya sauke. Ba a cin naman giwa, wasu na cewa makaruhi, haramun ne, haramun kad'an, ba a cin naman giwa sam. To ina jin wannan ya wadatar, bari mu yi wani karatun kuma. Yau 17 ga Ramadan, kuma rana ce ta waƙa'e. Daga cikin abubuwan da suka faru a rana mai kamanta yau har akwai mi'irajin Annabi sallallahu alaihi wa zuwa saman bakwai. To shi ma ba mu sani ba ko shi ma masu cewa ɗairan ababila, ɗairan ababila suna cewa ko virus ne, ƙwayoyin cuta ne, ko virus ne ko germs aka turo su ne aka describing ɗinsu a matsayin ɗaya, domin aka turo germs yana bin iska, kaga kamar tsuntsaye kenan. To ba mu sani irin wannan har wala a nan shi ma kazalik akwai masu cewa mi'iraji wai Annabi ba da gangan jikinsa yayi ba. Shi kuma shi ma ainihin fahimtansu ba zai iya gane cewa Annabi ya tashi da gangan jikinsa ya yi sama ba har ya zuwa saman bakwai da gangan jiki. Don za su ce to ai shi jiki ne, ai zai karo da abubuwa, kuma ga su iska da sauransu da sauransu, da aka gana sai dai in ya tafi ne da a mafarki. Nan akwai ya kawo inda Allama Majalisi ya masu ya ma irin waɗannan mutane raddi, ya kawo a cikin a Biharul Anwar juz'i na 18, shafuka daban-daban, 289, 302, gasu nan, gasu nan, ya kawo ya dogon bayani, ba zan karanta ba. Yana raddi ga mutanen da suke ƙoƙarin su tsaya tsayin daka cewa mi'irajin Annabi ba da gangan jiki ba, saboda suna ganin kaman ba zai yiwu mutum da gangan jikinsa ya ɗaga ya bi ta iska ya je wani wuri ba. Yanzu kila za su yadda akwai jirgin sama, tun daga jirgin sama yana tashi da mutum, amma za su ga cewa to amma sama na da iska ai, kuma saboda haka a jirgi ana rufe iska ne ta yadda ba zai shigo mutane ba. To ya za a yi ainihin mutum ya tashi haka fu ya bi, to ya iskan fa? An ce mishi ba mahalicin iska ne ya yi abin, amma shi ne yake gaddama. To amma hali sun kuma sun karanta da nasi alqur'ani ya kawo cewa Annabi Suleiman ya kasance kan shimfiɗa darduma da shi da durundunoninsa da dawakansu su hau, ya tashi da su ya kai su inda suke so. Gudowa hasharun warawa hasharun wa asalna hu ainul qidr. Kuma aka ce an kwararo masa da dalma, yana sarrafa shi ne kawai. Karfe zai zo mishi ne tattausa ba da zafi ba, sai ya dunkule mai shi yadda ya ga dama ya bushe. To nasin alqur'ani ya zo da wannan, ya kuma zo da cewa Annabi Sulaiman ya kasance yana bautar da aljannu, suna mashi ayyuka, suna mashi gine-gine, da suna mashi wasu suna ɗebo musu kayan kawa daga ruwa. To duk da irin wannan, in mutum yana ganin shi sai abu ya dace da ilimin ɗabi'a zai yarda, sai mu ce masa to kai ya kai ka san ɗabi'a, ba ka gani ba ne? Ita ɗabi'an da ka ganta ba ka gawa ka ganta ba, ka ganta ne ai. To wani ne yayi da kaga abubuwa suna tafiya bisa ƙa'ida, to Allah ne ya ƙa'ida ɗin. Saboda haka shi wanda ya ƙa'idan yana saba ƙa'idan ya ga dama. To ainihin a cikin an ce a manzara sallallahu alaihi wa alihi yayi Isra'i da Mi'raji a rana mai kamanta wannan. Na'am, akwai rayoyin Isra'i da Mi'raji akan wa'yansu kwanaki, amma duk ba mamaki saboda Isra'i da Mi'raji wannan da wanda aka yi magana kan subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linurihi min ayatina, wannan an tabbatar mana da cewa sau ɗaya ne a uku zuwa masjid al-aqsa, wanda daga nan kuma ya hau sama. Amma zuwa sama akwai ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam da yake cewa urija bin nabi sallallahu alaihi wa alihi ila sama'i 120 marra. An hau da manzo Allah sallallahu alaihi wa zuwa sama sau 120. Wa ma min marratin illa wa qad awsallahu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi bi wilayati Ali wal a'immati min ba'di akthara mimma awsahu bil fara'id. Duk wannan kuwa ba marran da ya tafi face Allah ta kafice Allah ta'ala ya masa wasiya da wilayan Ali da a'imma bayansa, kamar yadda fiye ma da yadda yake mashi wasiya dangane da farilloli. To banda wannan kuma karon Badar shi ma ya auku rana mai kamar ta yau ne. Akwai akan ce Badar kubra wanda aka kwama kenan, don akwai Badar sugura wanda ba a kwama ba, amma an kawo hari aka kore su suka zanna a guje, don sun alkawarin sai sun dawo sun ɗauki fansa. To babban Badar ɗin wanda Allah ta'ala ya ce mata a littafinsa yawmul furqan yawmal taqal jama'a, shi ma wannan ban tarihi shi ma ya sajjala Badar ainihin har sauran da suke ba musulmi suna karantawa. Na sha mamakin wani soja wanda yake Mun zauna da shi a kurkuku, ya kuma musulunta, ya kai rank ɗin mejo a lokaci. Sai yake ci gaya mini cewa ainihin ya jarabawoyinsu a makarantar yaƙi nadiran ne ya zama Badar da Uhud ba su fito ba. To sai na bashi labarin ma'arka ɗin duka biyun, da yadda aka yi Badar da yadda aka yi Uhud. Sai ce, haba, gaskiya in dai kaga Badar bai fito ba a jarabawa na officers a War College, in dai kaga Badar bai fito ba, to Uhud zai fito. Yana cikin yaƙoƙi fitattu wanda aka yi a duniya wanda ake karanta su a makarantun yaƙi. To saboda haka shi Badar ko da ganin shi ma mu'jiza ne, shi ba ɗairan ababila ba ne, amma bisa maƙiyasan hankali da wanda mutum yake gani da abin da suke yake aukuwa normal, ba za ka iya sawwala cewa mutane 313 su fito ba da nufin yaƙi ba, ya zama duk su 313 nan dawaki biyu ne rak suke. Mafi yawan mutane suna tafiya da ƙafa, kuma mafi yawansu ba su da takobi. Su fito da watan azumi da nufin za su ɗan je can ne su tare ayari, sai aka sayyara su ya zuwa ga, don asalin fitowansu sun niyyar su tare ayarin Ƙuraishawa ne wanda ke tare da Abu Sufyan, wanda suka zo da dukiyoyin Ƙuraishawa za su wuce Maka, ganin cewa ainihin Madina tana kusa da babban hanyar da ta tashi tun daga Yaman har zuwa Sham ne. To in suka yi ɗan yamma kaɗan da Madina za su je daidai bakin hanya. Ƙuraishawa suka ji labari, suka shiryo yaƙi sama da mutum 1000 da dawakai da kayan faɗa, sulaka, kwalkwali, masu kibau, sannan kuma ga abin da ya fi duk wannan mugun fushi, sun zo da zafin rai, hamiyatul jahiliya. To suka ce ainihin za su tara dukiyansu. To sai Allah ta'ala bai so manzansa ya tsare ayarin fatake ya ɗibi dukiya ba, ya saukar da ma kana linabiyin an yakuna lahu al-asra hatta yuthkhina fil ard. Don yayi da yayi haka nan ba zai, tunda ba ya fi ƙarfi ba ne, za a ce ainihin ya tsara hanya. Na'am, ba sun yi nufin su tsara hanya su ƙwace dukiyoyi ba ne kawai, ba sun yi niyyar su ɗebi dukiyansu ne da aka ƙwace musu. Amma duniya mai za ta fassara shi, za ta ce sun yi ƙwace ne kawai. To sai Allah ta'ala ya karkatar da su ya zo a ji a kwama da wa'yancan. Suka zo aka haɗu a Badar. An ce akan hanya kafin nan labari ya zo musu Abu Sufyan ya koma gida lafiya lau da dukiyoyinsu. Ya aika musu, to dukiyoyinku sun kuɓuta, mun iso maka lafiya. Aka ce to me ya rage yanzu, tun da dama za mu je mu kare dukiyarmu ne, tun da dukiyan ya kuɓuta mu koma. Sai Abu Jahal ya ce ina, dole a kece raini, dole mu je Badar, dutse ne Badar din, mu shagiya, mu yanka, mu soki raƙuma, a ci nama, mu yi rawa, kawai duk duniya ta san mu gwaraza ne, ba wanda zai sake kawo mana raini. Sai aka kacibir da rundunar manzon Allah, suka kimanta su, suka ce su nawa ne? Suka ce in sun yawa su tsananin su 300, ko su ɗara da kaɗan ko su gaza da kaɗan. Kuma aka ce doki biyu, suka yi dariya. Kuma ga su nan suka ce haba, wannan aklata jazur kawai, loma ɗaya na loma raƙumi ɗaya ne kawai, wato nan da aka je kawai za a gama da su. Wasu suka ce wannan ba yaƙi za mu yi ba. Akwai wanda aka ce Utuba ya kawo wani ce gaskiya wannan ba yaƙi za mu yi ba, za mu je mu yi kisan kai, kuma wannan zai zama abin kunya a duniya. Yanzu kuma wayannan mutane duk in ka je dole in zaka buga za ka dole ka ga dan uwanka ko ɗanka na cikin ka ko ɗan uwanka. Wannan abin kunya za mu yi, za mu je mu kashe ƴan uwanmu ne, kuma mutanen tun da sun lura mu kashe su ne ba za su yi mana da wasa ba, akalla za su kashe adadin su a cikin mu, Kuma sun kashe adadinsu a cikin mu, shi ma bai zama nasara ba, za mu rasa ɗaya bisa ukun jama'a mu kenan. Ina ganin gara mu koma gida. Su Abu Jahal ce kai dai tsoro ne kawai, tsoro ne kawai. Sai shi ne shi kuma ya ta maza, za ka ga matsoraci, za ka ga waye matsoraci. Sai shi ya fara kiran mubaraza da shi da ɗan uwansa Shaiba da ɗansa Khalid. To yaƙin Badar ya auku, wanda yake ainihin ba mahallin ba da labarin Badar ba ne, amma dai ainihin wannan rana ne wannan abu ya auku, wanda ya zama shi ma a sarari da aka kwama kasan cewa kamar da Allah ya kira shi da yawmul furqani, ranar mararrabe, a gane wa ke tare da gaskiya, wa ke tare da kare. Na'am, tana iya idan aka kwama tsakanin ƙarfafa da raunana a murƙushe raunana, wannan ɗabi'i ne, ko ba haka ba ne? Idan ƙarfafa suka murƙushe raunana sai mene? Kaman gwarzantakan sojojin Najeriya wanda ya sami mutum bayi da makami yana kwance su kashe shi, sai su gwaraza ki sun ƙi kisan kai. Wannan ba gwarzantaka ba ne. Ka sami soja ɗan uwanka ya yi tirenin irin yadda ka yi, yana da bindiga kana da bindiga, ko kuma ya aje bindiga ka aje, ko ku yi dambe. In ka mangare shi kana iya zuwa kai huci, amma ka zo ka sami mutum a gida yana kwance ka kashe, ka ce kai jarumi ne, dan ta'adda ne, mai kisan kai ne. To saboda haka amma a ce ga mayaka ba su da yawa, ba su da ƙarfin makamu, suna kuma da rauni har na talauci ma da yunwa a wannan lokacin. Shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta biyu ne, shekara ta uku, sanatar salisa, shekara ta uku bayan hijira, suna da rauni lokacin. Sannan ku kuma kun zo da fushi, sannan a kwama ya zama ainihin sun sami shahidai 9 ne, su ko kafirai sun sami shahidai nawa? 70. Shahidai na mu ce? To su ma shahidai an yi shaida akan rashin imaninsu. Wannan an yi shaidan imani, da yasa ma'anan shahidi a nan ya yi shaida akan imaninsa, wannan kuma ya shaida akan kafircinsa. Wanda aka ce rabin wa'annan mutanen Amirul Mu'minin shi ya kashe su da hannunsa. To har wala akwai wani labarin da na saba baku a wannan lokacin, har yanzu ban ji wani wayansu sun ce man ba haka nan ne ba. Shine a rana mai kaman ta yau 17 ga watan Ramadan shekara ta 58 bayan hijira, Muawiya ya kashe Aisha matar Annabi. Domin lallai mutuwanta ba mutuwan Allah da Annabi ba ne, an kashe ta ne. Lokacin da ya je niyan cewa zai ayyana Yazidu a matsayin magajinsa, kuma ya je da shi Madina ya ce duk a yi masa mubaya'a, Aisha ta ce bai isa ba. Shi zai ya kashe Muhammad bin Abubakar, shine yanzu zai kuma sa ɗansa. Muhammad bin Abubakar ɗan uwanta ne, wanda ainihin Muawiya ɗan Abu Sufyan ya tura rundunansa ƙarƙashin Amr bin al-As da Muawiya bin Hudayj, suka je Misra suka kama Muhammad bin Abubakar, suka ɗaura ƙafafunsa a ƙafan doki, suka kora aka bi da shi titunan gari, aka biji-biji da shi, yayi ta roƙon su ba shi ruwa don ya kwana 3 bai sha ruwa ba, suka hana shi. Sannan suka kashe shi, suka kuma sami jaki, suka buɗe cikin jakin, suka sa kashi a ciki, suka wurga wuta, ya ƙone a cikin cikin jaki. Da Muawiya dan Abi Sufyan da Muawiya bin Hudayj da Amr bin As, duk ibaransu duk auren su sahabbai ne, don duk sun ga Annabi kuma sun rai sun yi imani da shi a lokacinsa. Amma dai wannan aikin kuma mu san inda yake ba. Aka ce da Aisha ta ji wannan har ta mutu bata ci gasasshen nama ba, saboda an gasa dan uwanta. To sai take cewa kai da ka gasa Muhammad bin Abubakar, kai ne yanzu zaka zo kuma ka sa ɗanka halifa, wannan ba zai ba. Sai Muawiya ya ji tsoro, ya ga cewa in ta ce haka jama'a za su iya binta.
Sai ce ta zo, ya da girma, ya dukkan girma, ya shirya shimfiɗa, ya ce ta zauna a kai, ya ce zauna mana. Ashe da rami a ƙasa, kujera ne, ashe ƙasa ya sa rami, ya sa an kafa masu, kuma an sa guba. Da ta zauna sai ta burma, masun suka sassoke ta, kuma a nan take ta rasu. Kuma da yake shi sarki musulmi ne, ya ta kukan cewa Ummul mu'minin ta rasu, yana cikin wanda suka je jana'iza. Littattafai suka rubuta, in ka isa ka ce ba haka ba ne. To insha Allah da yake lokaci ya kure, za mu dakata. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Akwai wasu waƙa'iq ɗin na ranar 17, amma za mu ga sha. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Lokaci ya ƙure, insha Allah mu tashi kawai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.